Fa jama'a, gudajjiyar amarya ta dawo, kuma har yanzu 'yan sanda sun danke ɗaya daga cikin abokan ango domin ana zargin da cewa da sa bakin shi a guduwanta. Tambayar da kowa yake a halin yanzu shine, me yasa amarya ta gudu? Kuma sannan ta gudu ina ta je? Kafin ku ji amsoshin tambayoyin ku, ku tafa Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Rap rap rap, na tafa a kaina. Labarin ya canja min salo ni kaina, amma dai a wannan shekara abu na farko shine we listen, we don't judge. Abu na farko da zargin da kowa yake ya tabbata, domin amarya fa ba ta son ango. Kuma rahoton da yake da tsakana ma an ce wannan ba shi na karo na farko da ce guduwa. Kwanakin baya ta gudu ta je gidan yayarta da take Ilori. Ba dai ku ga bidiyon dawowa amarya.
Amarya, kin dawo lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, uwata ta dawo lami lafiya, kuma Allah ya da sai Allah ya ba ta miji na gari.
Alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Alfarma Annabi Muhammad, Insha Allah nan da wata ɗaya mai zuwa in Allah ya da sai mun ci bikin ta, kuma kan ma ku ce ƙarya ne, ga ta nan, ga ni ga ita.
Amarya, buɗe.
Amarya, buɗe idon ki su ganki in Allah ya yarda ba.
Amarya, kin dawo lafiya?
Dama Allah ya wannan ba mijinta ba ne ba. Komai nufi na Ubangiji, kuma Allah zai kawo mata mijinta cikin wannan.
Already abun ma ba yanzu ya fara faruwa ba, ta taɓa guduwa before now. Lokacin da farkon time ɗin da ya ma fito mata, so su daidaita ba saboda ba ta son shi sosai haka, sai ta gudu ta tafi wajen yayarta Ilorin. Ta an zauna dai, bayan kwana 2 dai aka yi sai ta dawo, amma ya dawo yana zuwa wajen ta dai haka, suna dai gaggaisawa ne har ta zo zuwa wannan time ɗin da za a yi auren nan, shine wannan ta sake guduwa na biyu. Amma yanzu ta ma dawo, bayan an ɗaura auren ta dawo.
To abin da ya ɗaure min kai a nan shine, kai ango ka san da cewa ba ta son ka, mene kake so ka auri wanda baya son ka? In ba a san ka sai ka kauce, ba damuwa. Kusa kuma abin da zai kuma mamaki, an ce da ɗaya daga cikin abokan da ake zargi da sace ta fa yana cikin wanda suke dinga wannan waƙar ɗaurin auren, ko kuma manta wannan waƙar da aka dinga ce. Har yanzu da nake muku magana na rasa waƙar shiga birni, domin ita wannan kusan za a ce auren dole ne nan. Iyayen sun san ba ta san shi, kuma ko da ko ƙawayen ta ma ɗin nan suna murna, daga alamu da cewa sun san da cewa fa kamar ba ta san shi. Kai me naka a matsayin ango, ka san da cewa budurwa ba ta san kake ƙoƙarin ka cusan ka sai ka aure ta, ana dole ne? Duk labarin da suke yawo a gaida cewa wance ta kashe wani, wance ta kashe mijinta, wance ta kashe mijinta, kai kuma kake so ka tusa kanka wajen wacce ta nuna ma ƙara har sau biyu tana gwada ba ta san ka. A wannan shekarar ta 2025, duk wanda baya son ka fa, kai ma ka janye cikinka. Ba magana wani tusa kai sai ka cucusa kai, ka je cusa kai ba kurjini, ka je abin da ba ma lalle kana yin mutum baya gani. Ku so masu son ku, duk wanda kuma ku fuskanci baya son ku fa, ku nuna waje ku ba shi hanya ya wuce. Ba lalle ba dole rayuwar nan. Soyayya ce take ta haɗa mutane, kada soyayya kuma ta zama abin tashin hankali a cikin mu. Allah sa mu dace.